Jama'a, barka da kasancewa da ku a cikin shirin Duniyar Kasuwanci daga tashar Amhar TV. Shamsu Sa'ad Baban Salim mai abinci, wanda muka samu tattaunawa da shi. Ga yadda tattaunawar mu da Shamsu Sa'ad ɗin ta kasance.
Yanzu ka san a rayuwar ga wayansu irin wannan abin sakaci ne na iyaye gaskiya. Yaro tun yana ɗan ƙarami aka koya mai dai da faɗi tashi da ake nema, ba sai girma ya zo ba kuma a ce yaro ya je ne ya wahala kenan. Ka san an ce duk abin da ka saba da shi to yana iya ka ɗore da shi. To duka biyu dai suna iya su haɗu, amma in dai ka yi karatu daga baya kana iya ƙila ka wahala, amma waƴansu za ka ga karatun in dai sun saba da kasuwanci to karatun na musu wuya. Saboda kuɗi na da wani abu, duk wanda ya saba da riƙe kuɗi in dai kasuwancin ya anshe shi, za ka ga zai ɗauka ma karatun ƙila shirme ne, ba kowa zai iya mai da hankali ba. Amma kowanne na da nashi muhimmanci. In so samu na duka a haɗa biyu. To na farko dai abin da ya kamata a ce matasa sun yi tun da 'yan ƙananun shekarunsu, kowane abu kan nema da ƙaramin shekarunka, to za a ga insha Allah in ka nace za ka same shi kuma za a samu nasara. Ba sai girma ya zo ba sannan ka ce za ka fara kasuwanci. A'a, kasuwanci wani abu ne na daban. Jariri na reno ne za ka yi. Duk abin da ka rena tuna ɗan ƙarami ka rene shi ya girma, to insha Allah abin nan kai ma za ka ji daɗi ne. Duk abin da za ka farawa ka dai yi shi da zuciya ɗaya kuma ka yi shi da fatan nasara. Da ka fara abu a ranka, in dai ma za ka fara ka yi fatan nasara kawai, abin da in kai insha Allahu za ka samu abin da kake so. Gada ka yi wai ƙila da zuciya biyu, ko in ka yi wanga ko za a sai ko ba za a sai ba, a'a kawai in dai har ka yi niyya za ka fara, kawai ka fawwala ma Allah subhanahu wa ta'ala komi shi zai ji da komi, kawai ka nema. Ai ce an kai mu nema arziki Allah ke azarta, amma idan kana nema to insha Allahu ana tunanin samu na nan zuwa. To a halin yanzu gaskiya dai alhamdulillahi abubuwa da yawa, duk abin da muka tunkara Allah na ba mu sa'a, duk abin da muka yi Allah na ba da sa'a sai da alhamdulillah ba abin da zan yi sai dai in yi godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wanga yin Ubangiji ne ba yin mutum ba. Ban taɓa tunanin cewa zan kawo wanga munzalin da nake ba, ban taɓa tunanin hakan ba. Daidai da rana ɗaya ban taɓa tunanin matsayin da nake da shi a yanzu ba. Ƙila ina iya kawo shi, amma shi Ubangiji ne ba yanda bawa ya iya, kuma ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya har ya nuna min cewa har yanzu ina da waɗanda suke baya gare ni, har na koya masu suna waga sana'a wadda ni nake yi. To kaga abu ne wanda za a yi godiya, kuma su ma su ƙara riƙe amana su nema, ko da wata rana su ma su je su buɗe nasu har su koya ma wa'yansu, kaga ci gaba ne gaba ki. To abincin daren da dai nake saidawa na fara da waina ne. Ana yin waina da daddare da tuwon shinkafa kuma. Haɗa ma da har jollof, shinkafa jollof, ana ɗan shinkafa jollof ita. Amma dai mutane sun fi sani na da masa. To ita ma ana yin ta da daddare. Ƙalubale da ɗan kasuwa yana fuskantar ƙalubale. Sai dai mu dai alhamdulillah gaskiya. Babban bilas ɗaya aka fara, amma shi ma su ma insha Allah za a fara daga baya. Tsada kan ai hankuri za mu yi gaba ɗaya da su masu sai da mu da ke sayarwa, kowa sai ya yi hankuri. Wani za ga in ya zo sayan abu aka yi sai ya ce an mai tsada. Alhali kuma mu mun yi ne yanda za mu yi ta, kasan kowa na yi abu ne yanda zai hita. Ka gane? Mu masu abinci ma ba mu da dogon guri, ko kaɗan mun ka samu tun da kaga kullum kullum ne. Sai Allah ya samu abin nan albarka. Amma tsadar rayuwa dole sai mun yi hankuri, kuma su ma masu saye sai sun yi hankuri. Don haka mu taru mu yi hankuri, mu fawwala ma Allah komi, kuma Allah ka mana sauƙin wa'yanga abubuwan da ke wakana. Duka muna yi, duk muna yi, duk abin da ya danganci abinci na biki ne ko naɗin sarauta ko aure ko zanen suna, duk muna yin su. Za ka zo mana da tsarin yadda kake son abin da kake son a yi ma sai a yi maka. To na farko dai number waya ta ita ce 070 61 26 99 92. Ita ce a number wayata. Kuma inda za a iya samu na, ma an kira number bai yi ba, inda za a iya samu na Kaduna Road, daidai Benji Pharmacy, daidai wurin Marigayi Bagobiri mai hwaci. Taya kenan na a wurina, insha Allah idan aka zo aka neme ni za a gane ni. Ni alhagaran kamar fiyo ta ai ban da waya gane ni. Ni dai ƙara tunatarwa ta zan ɗan yi tsokaci ƙalilan daga iyaye ma abin zai fara kayan ya zo wurin matasa.
Wa'insu za ka ga duk wani abin da kake gani yaro na yi, to wata tarbiyyar wa'insu iyaye dai suna iya ƙoƙarin su, sai dai yaro ya sauya. Wasu kuma iyaye na abba su nacewa. Yaro ko bai son abu, in dai an ka tabbatar da cewa abin nan mai amfani ne, to ya kamata a sa shi dole ya yi shi. Ba dole sai abin da yaro yake so ya yi ake sa ya yi ba. A'a, ma dama an kasa wannan abin mai amfanin yaron nan, ko da nan gaba ne zai amfane shi, to duka a yi ƙoƙari don hanyar da za a bi a sa ya yi wannan abin, ko da bai so ɗin a tilasta shi. Ai ba komai ba ne a rayuwa mutum yake so ya same shi. Wani abu kana so ne Allah ya baka shi, wani abu kuma kana so ne ba za ka same shi ba. Don haka iyaye su nace ganin yaransu sun koyi sana'o'in hannu, maza da mata. Mata dai ƙaramar sana'a su wadda za a ce sana'a hannu ita ce siffa, kitso, wasu abubuwa dai na dai kayan dai mata ita ce sana'ar su. To iyaye mata su yi ƙoƙari da Allah su sa iyayensu su koyi waɗannan sana'o'in. Ita ce shawara ta ga iyayenmu mata. To da ƙarshe ba abin da zan ce sai dai in yi godiya ga Allah Subhanahu wata'ala, kuma kwastomomi na ina godiya da su, saboda a rayuwa ga sai da su muke yi. Duk wani abin da kaga muna yi sai da su. Da Allah waɗanda muka wa laihi su yahe mana. Kuma waɗanda ke buƙatar zuwa wurin ba su samu suka zo ba, muna addu'a Allah ba su ikon zuwa. Kuma ina godiya sosai. Allah mana jagora. Allah ƙara sanya ma kasuwancin mu baki ɗaya albarka. Allah ba mu haƙuri da juna. To, assalamu alaikum 'yan uwana mutanen jihar Najeriya ga baki ɗaya. Da farko dai ina muku fatan alkhairi da Allah ya sa muka waye gari cikin 2025 ko? Kuma Ubangiji alkhairin da a ciki Allah ka haɗa mu da shi, aibin da a ciki Allah ka nisantar da mu daga shi, Allah ka kare mu daga aibin da a ciki, alkhairin da a ciki Allah ka sada mu da shi. To ina kuwa fatan alkhairi, kuma 'yan kasuwa 'yan uwana ina musu fatan alkhairi. Allah ƙara ma kasuwancin mu albarka, kuma Allah ka ba mu jin ikon tsoron Ubangiji mai adalci wa kasuwancin mu. To abu dai na farkon da dai ni musu albishir wanda na daɗe ina haƙo, saboda ka san kowace shekara da irin mutum irin abubuwan da ke bullowa. Kowane ka gani ɗan kasuwa ta shekara da za ka ga ci gaba yana ƙara zuwa mai ga tashin wata shekara me yayi, wata shekara za ta zo me zai yi, abubuwa mataki zuwa mataki ne. To alhamdulillah gaskiya, alhamdulillah ina godiya ga Allah Subhanahu wata'ala. Komi lahiya lau, komi daidai daidai. Yanzu babban tsarin da kila wasu kwastomomi na ba su san da shi ba, su ba su san ina abincin dare ba. To yanzu gaskiya na fara abincin dare. Abincin dare ya fara daga ƙarhe, yanzu kowane lokaci ka zo ba ran da zaka zo abinci ya ƙare, tun safe har ƙarhe 10 insha Allah. Zaka iske in wani abu ya ƙare za a kawo wani. Eh, da daddare abubuwa da yawa ana dai masa, ana tuwon shinkafa, haɗa da doya da wake da kuma shinkafa. Ina da ƙuduri, ai ka san kowane ɗan adam yana nashi ƙuduri. Aka ce ma kowane ɗan adam da ƙuduri yake mutuwa a rayuwar shi. To don haka ina da ƙudurruka da yawa. Ina da ƙudurruka da so samu na har ma wa'insu jihohi ko state state ya kasance ina da branch branch. Yanzu haka ma ya kamata a ce ina da shi Abuja ko Kaduna. Amma menene, ana bi komai mataki zuwa mataki. Idan lokaci ya kai duka guri na kenan in buɗa su. Can ma in kai yara na su ma su koyi sana'ar su amfana da ita. Tsada kan ai yanzu kowa ya san abubuwan kullum dai gwamma jiya da ka ce aka ce, kuma yanayin ƙarshen zamani ne haka ne. Sai dai kawai Allah ka yi mana magani, Allah ka ba mu lahiya, wanga abubuwan da ka addaba 'yan uwanmu wanda kawai Ubangiji Allah ka ƙarshen wa'anga matsalolin. Tsadar rayuwa sai dai a yi ta hankuri. Su su yi hankuri, mu ma mu yi hankuri da abin da za mu samu ko da kaɗan na, su ma masu sai su yi hankuri. Tsadar rayuwa kan ai yanzu sai dai mu fula ma Allah, komai Allah ka yi mana mahita. Abu na 'yan kasuwa ko ya sassauto kwana 2 na kwana 3 da ka koma sai za a ce maka ya dawo yanda yake. In ma ya rage, ƙarin da zai saki, ƙara ma bai rage ba da ƙarin da zai saki, saboda ƙarin da zai saki goma ma da yanzu. To don haka dai ba abin da zan ce illa dai mu ji tsoron Allah 'yan kasuwa, manyanmu da ƙananunmu, mu yi adalci wa kasuwancinmu. Ba abin da zan ce sai dai in ce Ubangiji Allah ƙara sanya ma kasuwancinmu albarka, kuma Allah ba mu haƙuri da juna. Eh, muna yi abincin biki, muna yi ɗaurin aure ko walima ko dina, duk wasu abubuwa muna yi abincin biki. Ai muna yi, an daɗe ana yi gaskiya. Mutum yana buƙatar ya kira ni ko ma shawara ko ma dai aiki wanda, saboda ka san a rayuwa kowa na, idan aka ce mutum na ɗaukar shawarori, to za ka ga za a ce abin ne ba zai lalace ba dai sai dai ƙila sirri abi da. To duk wanda adda niyya ya ban shawara ta danganci da kasuwanci na ko yanda zan ƙara gyarawa, ka gane, yanda zai ƙara ɗaukaka, to ina a shirye nake. Number wadda za a iya samu ita ce 070 61 26 9992 ita ce number da za a iya samu na insha Allah. Matsayin da za a iya samu na shine Kaduna Road, opposite da Madura Plaza, daidai Bin Pharmacy. Bai ma'ana wurin Bagobiri mai waci, marigayi Bagobiri mai waci kenan. Duk muna nan, wannan shi a target ɗin waga shekara, duk ana nan ana yi, duk za a fara. Har abubuwan da ma ba a yi nan zan kawo su, har abubuwan da sauran sassaɗe akan su ma zan koye su mu yi, mu ma mu iya su. To ƙudurin da muke na kawowa irin sinasir haka da gurasa da ɗan wake, su kaga abubuwan nan ba a cikin su ba, har su ina da niyya, ina da ƙudurin a yi cikin raina, ina da ƙudurin su cikin raina. To kira na dai ga 'yan uwana matasa, don Allah mu tashi mu abin wani ya daina birge mu, tashi mu nemi namu. Idan ka nemi naka ko mi kankanta ta, za ka ga Allah ya sa mishi albarka da inda wani zai baka. Sau da abin da mutum ya baka kariya zai, amma menene ka koyi yadda zaka nema abin ka kai da kanka. Ita ce babbar shawara ta ga maza da mata ma baki ɗaya. Don Allah mu tashi tsaye mu nemi na kanmu.
Shamsu Sa'ad kenan mai sayar da abinci a Gwiwa Locust kusa ga ɗakin shan magani na Benji Pharmacy da ke jihar Sokoto. Nuhu Abubakar Dambuwa daga tashar Amhar TV nake muku fata alkhairi.